Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ina so na yi tsokaci ne kan jita-jita in ce ko kuma rumour da ake yi kan rushe wannan masarautu na Kano da wannan gwamnati take so ta yi. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. So wannan abubuwan sun jawo 'yan cece-kuce kuma da hayaniya wanda mutane ke yi. Wa'ansu sun yi politicizing abun, suna so su tada hayaniya ko kuma su ingiza mutane, su kawo rarrabuwar mutane a cikin wa'innan harkoki na wannan siyasa ko na wannan gwamnati. But amma akwai wani abu da nake so mu duba a cikin wannan al'amura. Shine na cewa tun farko idan muka kalli wannan tsari, abu ne ma ni wanda nake tunani a tunanina abu ne wanda bai ma kamata a yi shi ba tun farko. Saboda wannan rarraba masarauta da aka yi ta Kano ba ƙaramin illa ba ne ba a wannan masarauta. Masarauta mai ɗimbin tarihi, mai girma kamar masarautar Kano. Inda ban cire ma wai Arewa ba, duk Najeriya, duk Najeriya babu masarauta irin masarautar Kano. Babban masarautu da muke da su na a zo a gani, daga masarautar Kano sai masarautar Zaria. Su suka fi kowanne girma a kaf Najeriya ma, ba wai Arewa ba sosai. A iya tunanina, a iya hangena. So tun farko ka san dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ban ga laifin shi wancan tsohon gwamna ba, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ban ga laifin shi ba. Sabida problem ɗin da ya samu shine Allah bai ba shi, ko in ce bai azurta shi da masu ba da shawara na kirki ba. Duk mutanen banza Allah ya sa ya zagaye shi da su. Sabida na tabbata kuma I'm sure cewa mutane sun ji irin maganganun da suke a gidan rediyo da irin alfahari da suke da abubuwan da suke, shawarwarin banza da suke badawa. Suna cewa wai a raba su, sun ba da shawara a raba. Na tabbata mutane sun ji kuma sun gani da idonsu da kunnuwansu. Sun ba da shawara a rarraba a masarautar na a rage mai ƙarfi shi wancan tsohon sarki, ko kuma a'a ma a yi kaza, a yi kaza, which all in way da ma cire shi suka yi. Saboda ni I'm not against wai cire Sanusi da aka yi. Wannan duk abin da kai a rayuwa there is repercussions, whether daidai ne ko ba daidai ba, there will always be repercussions a abubuwan da kai da rayuwa. But amma the issue is, number one problem is shine na cewa rarraba wannan masarautar da aka yi shine problem ɗin. That's the issue. Da cire shi suka ma suka replace nashi da wanda suke so, wannan duk su suka san ma kansu. But amma the issue a nan wuri shine wannan shawaran banzan da aka ba da a raba masarautar nan. Ka duba yadda aka wulaƙanta masarautar Kano, aka kacalcala ta, aka wulaƙanta ta. So I think all that's a big miscalculations na wancan tsohon gwamna, kuma abu ne wanda is very unfortunate. So I welcome the idea, even though it's a rumor ma ake magana, ko mutane su fahimci cewa as long as ba su cire wannan sarkin ba, it's a good thing. Saboda ban tunanin shi wannan sarkin Allah ne ba shi, ba ruwan shi, ba shi bai shiga, ba shi ya jawo kanshi ko ya shiga cikin matsalolin siyasanci su ba. Allah ne ba shi. So I think current governor ya babbat in ma za su iya, ni I highly support na cewa a rushe wannan sakarcin da aka yi na raba masarautu. A ruguje su, a maida shi masarauta ɗaya, a dawo mata da ƙimata da martabarta da girmanta wanda ya dace da ita, a rushe wannan duk sakarcin da aka yi. But amma kada su kuskura a ba su shawarar banza ko shawarar rashin mutum kirki na cewa wai su cire wannan sarkin su dawo Sanusi. And don't get me wrong, I like Sanusi Lamido Sanusi. I like him as a person. But the problem is, the issue here is bigger than him. To be frank with you, I even prefer Sanusi more than the current emir. But the issue is, abin is bigger than Sanusi. Wannan shi tunda Allah ya bashi, a bashi abin shi. Ya tafi. A dawo mai da masarautar gabaki ɗaya, gabaki ɗayanta a hannun shi ƙwara ɗaya. Ya riƙe ta. Wancan duk rabin da aka yi duk a ruguje su, ba su da amfani. So kada kuma a zo a yi rashin lissafi, su ma su zo su yi shirme irin na wancan. Su ce su ruguje kuma sannan su cire sarkin. Wannan In aka yi haka, gaskiya ba a yi daidai ba, kuma abu ne za a yi wanda an yi zalunci kuma an yi rashin tunani, an yi rashin lissafi. Saboda fi sabilillahi, shi wannan sarkin da aka ba, ko da yake da problem da Sanusi ko wani abu da ake gani, Allah ne ya ba shi. Tunda ba shi ya zo ba da shawara ce a cire Sanusi ba ko a wani abu. Shi can problem ɗin Sanusi ne da tsohon gwamna ya sa aka cire shi politically. So wannan kuma gani da ake yi, shi yanayin kima da daraja ake ganin mahaifin shi, shi ya jawo mai wannan martaban. Da kuma Allah ya rubuta shi zai yi. Allah ya ba shi. Tunda mun sani wurin ba da sarautar ma ai akwai wanda suka zo su yi overtaking nashi. So gaskiya ya kamata mutanen nan su lura su cewa ko da wannan wulaƙancin da ake na ɓata fanninmu na Arewa, su daina biyewa fi sabilillahi. Kai, in banda ma rashin hankali na irin wa'innan mutane, kasancewa su duk duniya ba abin da ke gabansu irin san rai da san zuciya. Wannan wani irin bala'i ne irin wannan abu. Wai ka ɓata fannin ka, ka lalata shi bai dame ka ba, as long as za ka cimma burinka na rayuwa. Tunda is a very thing small, very straightforward abu. Okay, kuna da problem nan ne, duk ma ne za ku yi, duk cuwacuwan da za ku yi ko kuma wani, you know, maneuver da za ku yi na wani abu a siyasance, ku cire sarkin ku je ku ce shi, wannan tsakanin ku ne. But amma wannan rarraba sarautar da aka yi na Kano aka lalata ta. Wani irin sakarci, wani irin jahilci ne irin wannan abu mutane ke yi fi sabilillahi. So ina kira kuma ina ba da shawara da cewa ya dai ma yanda za a yi, in dai suna da hanya kuma da, you know, a constitution wanda za a bi doka a ruguje wannan abubuwan da aka yi shirman da a ruguje shi. But amma fi sabilillahi a tsaya a duba a gani. Kada kuma a zo a ce za su ɓata rawansu da tsalle sai su cire sarki, current sarki. Sabida tun hawan shi bai samu matsala da kowa kuma ba aka jin shi hayaniya da kowa, kuma he's a very calm mutum, he's a very responsible mutum. So I think he deserve a bar shi a sarkin shi. That's all I want to say on the issue. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara shige mana gaba.